Ga takaitattun labaran tare da ni Nura Muhammad. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC za ta gudanar da zanga-zanga a ranar 27 ga watan nan domin nuna adawa da ƙarin farashin mai da gwamnati za ta yi. Kotu ta tabbatar da shugabancin APC a ɓangaren Ibrahim Shekarau. Hukumar NDLEA ta kama harsasai miyagun bindigogi sama da 64,000 a kasuwar Onitsha. Gwamnatin jihar Filato ta ɗage dokar hana walwala da ta sanya a wasu ƙananan hukumomi a jihar. Gwamnati tana neman bashin dala miliyan 250 daga hannun 'yan Najeriya domin gina tituna. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto ya bayar da umarnin a kamo mawaƙin da ya waƙe shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji. An bankaɗo wani cuwacuwar naira biliyan 8.5 a majalisar dokokin tarayya. Ƙasar Canada ta ɗage haramcin da ta yi wa Najeriya na zuwa wato na zuwa ƙasarta. An ɗaure wasu Faransawa kan kitsa juyin mulki a Madagascar. Saudiya ta aikewa da Afghanistan manyan jiragen ɗauke da kayayyakin abinci na agaji sakamakon halin matsi da suke ciki. An gurfanar da matar da ta sayar da jaririnta naira 25,000 a Liberia. Labarin kenan, sai an jima.